To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraro mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Jama'a, ku yi haƙuri, mun yi late sosai yau, mun yi late sosai saboda akwai abin da muke shiryawa, shi yasa ya bar mun yi late gaskiya. Wani abu sabo ya fito da ya sa muka yi late. Mun ce za mu zo ƙarfe 8 daidai tare da ‘yar uwanmu, amma gashi mun yi late. Amma yanzu haka jama'a mu yi haƙuri, muna tare da daɗin kai sosai. Mun ce za mu zo da ‘yar uwanmu wanda take shekara bi ma'ana 19 years, za ta zo ta za mu nemi mata miji wanda mai suna Rabiatu da za mu saka a nan. Ta amma unfortunately muna tare da kuma wata sister mu a nan da za ta karɓi musulunci. Wai ko kan mimbari kake kana ba da hutuban sallar juma'a, wayan kaga wata za ta karɓi musulunci, to ya kamata ka tsayar da wannan hutuba ka ba da musulunci. Amma ga 'yar uwanmu a nan da za ta karɓi ba musuluncin ba, ga 'yar uwanmu a nan da muka ce za mu kawo ta, za mu nemi mata miji, ga ta nan, ga ita hotonta ke ga ita ke ga ku ga hotonta, ga ta a nan. Za mu roke ta ne. Salamu alaikum, Hajiya Rabia. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, Rabia, ya haƙuri, programun ki da za mu yi yau, amma mun ɗan jima kaɗan.
Ina kwana?
Abin da sa muka jima saboda ga wata 'yar uwa ta zo yanzu nan, wai za ta karɓi musulunci. Ita kuma babba ne Krista a cikin cocin ɗinsu. Za ta karɓi musulunci, da za mu roke ki, programun ki ya so mu mai da shi gobe ƙarfe 8 daidai na safe. Za mu roke ki ki hankuri. Saboda wannan musulunci aka zo a karɓa.
Okay, okay.
Shi yasa ga hotunan ki dai ina gwada wa jama'a. Jama'a, ku yi ready. Wanga ita ce Rabia, shekaranta 19 years. Ita ke gada za ta karɓi, za mu nemi mata miji gobe, ni da Sheikh Malam Nasir in Allah ya yarda. To amma za mu aje zancenta, za mu baki haƙuri, ki haƙuri ajiya Rabia. Kin ji?
To ba damuwa, Allah ya kai mu.
Amin, amin Rabia, ki hankuri. Naki in Allah ya da mu yi shi gobe, saboda wannan ta zo ta karɓi musulunci ne.
To ba damuwa.
Shi yasa bari mu ji da na musuluncin farko, she mu zo kuma mu yi naki gobe.
Eh, eh, gaskiya hakan ma ya fi.
Masha Allah, na ji daɗin da ke da kanki kika accept haka cewa hakan yafi.
To,
Shi yasa mun gode miki, za mu aje kin Allah yadda naki she mu zo da shi gobe, kin ji?
to shikenan, Allah ya kai mu lafiya, na gode.
Amin, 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 amin ya rabi, mun gode. To assalamu alaikum, assalamu alaikum. Jama'a masu sauraron mu, muna tare da ƴan uwan mu akan nan da ta zo ta karɓi musulunci. Dab da za mu yi program kenan, shi ga ƴar uwan mu nan ta kira, wai tana bibiya na almost one month ke. Ajiya kika ce, hello, hello.
Yeah, hello.
Yeah, my sister, I hope kina ki Hausa sosai yayi.
Yeah, I'll manage.
Alright, kika ce kina bibiyan mu for almost one month ke ga ko?
Yeah, ina bin
Kin fara follow na for one month, for wata ɗaya kenan ko?
program ɗinka for one month. Yeah, yes sir. Eh.
Okay. She yanzu ya ce me yasa ga Malam Nasir dai da zai baki musulunci. Farko dai kamin ki shigo ma muna miki welcome to Islam, muna miki sanda zuwa a cikin musulunci da zaki karɓi musulunci. To amma kan haka ban sani ba kina da wani story da zaki faɗi, domin kin ce akwai abin da kike son ki amayo sannan karɓi musulunci. Ban sani ba shayi za mu barta ta yi magana sannan ka bata musuluncin, ko dai a'a a bata musulunci sannan ta yi magana, shayi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shayi.
Sarki, muna maka barka da wannan safiya.
Muna amsa.
Ita kuma ‘yar uwa wacce take a yau rana mai girma a cikin tarihinta.
Eh, shayi, kamin kai magana, kamin kai magana shayi.
Na'am.
Jama'a sun ga me yasa muka rufe fuskanta.
Na'am.
Wanda za ta karɓi musuluncin ga babba ne Cikin Krista Najeriya an santa mawakiya ne, mai waƙa ne, wakan Christian da sauransu. Sa'annan kuma ta tuturo min da wakokinta, kuma cikin church, churchin da take ma babba ne cikin church. Ita ba karaman mace ba ne, babba ne cikin church, kuma babba ne, mawakiya ne, mai waƙa ne a Najeriya. Abin da sa muka rufe fuskanta, ta gaya mini cewa kamar Sarki Zaki, don Allah ka rufe fuska na. A yanzu haka tana son ma ta bar inda take ta koma wani kasa, ba zan faɗi sunan kasan ba, ta koma wani kasa ta je ta ci gaba da rayuwar musuluncinta. Wai yayi very dangerous in muka bayyana da fuskanta aka ganta, domin an santa. In ji ta wai yayi very dangerous, wai is very risk, ita za mu yi Musa ta cikin illa in dai fuskanta ya bayyana. Shi yasa in ji ta wai ga picture ta amma mu rufe fuskanta. Za ta karɓi musulunci amma mu rufe fuskanta. Abinda ya sa muka rufe fuskan kenan, saboda an santa sosai, mai waƙa ne cikin Christian, mai waƙa ne sosai, mawakiya ne. Sa'annan kuma cikin church inda take babba ne a cikin church. Shi yasa ta roka haka. Shi yasa aja na san kina still kina magana kuma kina follow mu ko ina kiran ki ajiya ma. Kina magana kuma kina follow mu ko?
Yes, sir.
Okay. Kan da muka cover face ki na, is it okay? Ya yi miki haka?
Yes, sir.
All right, good. To, bari malam yayi magana mu ga one decision. Zaki magana ne sannan karɓi musulunci ko dai bari mu ji malam dai. Bismillah shek.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan ni'ima na rayuwa da ni'ima na musulunci. Ita kuma ‘yar uwa muna mata barka da kasancewa ɗaya daga cikin musulmi, domin abin da yasa nake ganin mu gaggauta gabatar da musulunci kafin ta gabatar da jawabi. Shi alkhairi akwai abubuwa da malamai suka yi ijma'in wajen gaggawa a cikinsu alkhairi ne.
Na'am.
Duk da cewa ba komai ba ne, manzo Allah ya ce al'ajalatu at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan, wato gaggawa daga shaiɗan ne da yawa, yin abu kuma a hankali yanda ya kamata, step by step, wannan daga Allah ne, ma'ana tsarin yakan zamo karɓaɓɓe a wajen Allah. To amma akwai abubuwa da an nemi a gaggauta su, daga ciki akwai gafara. Idan mutum ya yi mummuna yake tuba zuwa ga Allah, neman gafaran Allah, sa daga cikin ayyuka na alkhairi da ake so a gaggauta su. Haka abin da ya shafi kaman zakka, mutum ya samu dama, abin da ya samu aikin haji idan mutum ya samu dama, wasu sun shigar da maganan sallah, wasu sun shigar da biyan bashi, wasu sun shigar da abubuwa dai daban, kusan abubuwa guda bakwai.
Na'am.
Saka to lallai za mu kyautata gani a gabatar da musulunci ya zamo ka bayan nan kuma duk abin da zai zamo ya biyo baya ya zamo riban kafa ne na masu saurara da shauransu.
Very good.
Amma ina ga wannan tsarin kamar zai fi sarki.
To, my sister. My sister, kina ji na?
Ya, ina jin ka.
Ya, in ji malam waida mu baki musuluncin first farko, in ka karɓi musulunci kare sannan mu ji labarin ki, me yasa kike karɓi musulunci, wani abu ya touching ki, sannan kuma abin da kike son ki amayo nan sannan ki amayo. Before mu ji history ki, malam zai fara baki musulunci. Shi yasa yanzu malam ki ready, abin da malam zai faɗi, shi ke ma ki faɗi.
Alright.
Kin ji?
Alright.
Are you ready?
Yeah.
Okay, malam wai ta yi ready.
Yawa. To da akwai tambayoyi da ake yi wa mai karɓan musulunci da yawa, musamman yadda tsarin zamani ya zo, akan so a tambayi shekaru, saboda ya zamto an yi abu akan tsarin doka na ƙasa da makamantansu.
Na'am. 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 Na'am.
Na farko tambayar da zan mata shine, shin musulunci an yi forcing ɗinta ne ko ta karɓa da intention ɗinta da niyyarta ta karɓa, ko tilasta ki aka yi za ki karɓa musulunci?
Wannan ganin dama na ne, malam. Ba wanda ya tallasa min.
Alhamdulillah.
Dan ubana ma pastor ne.
Wa ganin damanta ne, ba wanda tilasta mata saboda babanta ma babban pastor ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yasa a yanzu haka babanki still pastor ne har yanzu haka?
Yes, sir.
Okay.
To tambaya na biyu, kamar shekarunta, Shekarunki ya haura shekara 18 ko ƙasa da wa'innan shekarun yake?
I was 195.
Eh?
Eh, 95.
I was 195. I'm 27.
Wata na 27.
Yayi shekarunta ya wuce 18. To da wayannan tambayoyi guda biyu suna da muhimmanci saboda tsari na hukuma, kasancewar komi ya zamto mutum da niyyarsa ne, kuma ya kai shekarun da tunaninsa zai zamo karɓaɓɓe a wajen hukuma.
Na'am. Na'am. Masha.
To ‘yar uwa, muna miki murna na farko, muna kuma taya ki albishir.
Masha. Masha.
Musulunci addini ne na zaman lafiya. Musulunci addini ne da Allah ya yarda ma kowane ɗan adam ya zamo ya yi shi. Tun lokacin da aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan annabawa da suka gabace shi kamar su Annabi Isa alaihi salam, Annabi Musa, Annabi Nuhu, Annabi Yusuf, Annabi Adam, Annabi Ibrahim da makamantan annabawa da suka biyo da suka gabata kafin manzo Allah sallama, dukka wa'innan musulunci ya yadda da su, musulunci yana son su.
Sallam.
Shi yasa a lokacin da mutum ya karɓa musulunci bai yi baya a addininsa ba. Idan mutum Kirista ne, to ba zai ƙaryata Annabi Isa ba, ƙara girmama shi zai yi. Musulmai suna girmama Annabi Isa, suna girmama mahaifiyarsa Sayyidatuna Maryam.
Na'am.
Hasali Sayyidatuna Maryam tana da sura sukutum a cikin Alƙur'ani, wanda mahaifiyar Annabi ma bata da sura sukutum a cikin Alƙur'ani. Wannan adalci ne na musulunci da yanda ya zama yana girmama addinin wasu, baya sukan kowane addini. Saka duk wanda ya shiga musulunci ko da daga wani addini ya bari, bai tozarta wannan addinin ba, hasali ma girmama addinin yayi. Sai dai kuma a tsarin musulunci a yau idan mutum ya karɓa musulunci, to dukkanin wani alfarman da kowane musulmin duniya yake da shi ke ma kin same shi. Babu bambanci tsakanin musulmin da shekarar 1000 na musulunci da musulmin da ya karɓa musulunci a yau. Hasali a kyakkyawan zato ma wanda ya karɓa musulunci a yau ya fi samun garanti akan wanda ya shekaru na cikin musulunci, sai da shi Allah ya yafe masa komai na rayuwarsa. Manzo Allah yana cewa al-islamu yajibbu ma qablahu, musulunci yana yanke dukkanin laifin da mutum yayi kafin musulunci. Sai haka muna taya ki murna kasancewar ke ma insha Allahu a daidai wannan lokaci zaki kasance tare da dukkanin musulmin duniya. Da farko abin da yake cikin musulunci shine kalmar shahada, shine babban abin da zai baki dama ki kasance cikin musulmai na duniya baki ɗaya. Wanda zan furta miki ita kuma sannan na gaya miki ma'ananta. Idan kin yarda da wannan kuma kika faɗe shi, shikenan ya zamo daga wannan lokacin kin fara amsa cewa ke musulma ce, sunanki ya tabbata cikin musulmi. Da farko shi ne dan faɗa sai ki faɗi la.
Bismillah, yanzu networking ka ya tsaya, bismillah.
Oh, ana jin mu yanzu?
Eh, da zu networking ka ya.
Zan faɗi kalmar Oh, to zan faɗi kalmar shahada, in na faɗa mata sai ta amsa.
Na'am. Okay, eh, tana jin ka.
Hello, sir.
Aha, okay. Assalamu alaikum, Sheikh.
Yeah, alaikum salam.
Eh, Sheikh, in networking ya tsaya a bata musuluncin kawai gaba ɗaya. Jama'a ku ya kuri networking malam ya aha to Sheikh, bismillah, tana jin ka. Bismillah.
Yawa, to kalma ne guda biyu wanda zan faɗe ta sai ki faɗa tare da ni insha Allahu, sannan kuma muke bayanin ma'ananta. Idan kin gaskata haka shikenan kin zama musulma kamar yadda kowane musulmi yake musulmi. Wannan kalma da zaki faɗe shi shine la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ya haƙuri, a minti ɗaya, networking malam na da matsala. Ya haƙuri, ya dawo yanzu.
Hello?
Ya haƙuri, sai minti ɗaya, networking shi na da matsala, zai dawo yanzu ya baki musulunci.
Okay. Ni ma kamar data na ya fara karewa, bari in aika karɓa min card.
Shayi, bismillah, wai ta ma datan ta shi sa, bismillah.
Get me card. Etisalat 1000.
Assalamu alaikum Sheikh. Jama'a ku yi haƙuri. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Aha. Ita ma tana batun wai datan ta shi sa za ta saka insha Allah.
Na'am, na'am.
Sheikh, to tana kan la, bismillah, bismillah Sheikh. Yar uwa, kina jin mu ko my sister?
Na'am.
Hello? Hello? Ita ma tana batun datan ta aika a kara mata kati domin ta tsaya. Ku yi haƙuri jama'a. Networking Malam Nasir ya kawo matsala da farko, sannan ga nata kuma ya tsaya.
To.
Assalamu alaikum. Ban sani ko ta yi sallama ba. Daga jama'a wai sarki ka bata lokacin da networking malam ya tsaya, ku yi haƙuri, kuma mu yabu cikin tsari mai kyau. Kuma mu yabu cikin tsari mai kyau.
Eh, ai lakkana shahada ce. Za ka iya lakkana mata abin da ya sa shi shahada akwai wani malami da ba zan manta yanda haka ya faru ba.
Eh, eh,
Saboda shi shahada ana gaggauta ba da shi.
sosai, sosai.
Yawa idan mutum ya zo zai musulunta ba a cika son a jinkirta masa ba. Wani abu yana iya zuwa ya gifta saboda girman abin da girman alkhairin.
Okay. Okay, ta dawo.
Hello, sir.
Ya hello. To bismillah malam, bismillah, tana kan layi. Yanzu a bata kalmar shahada.
Na'am, na'am. Dan faɗa kina faɗi. La ilaha illallah
La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah
Muhammadu Rasulullah.
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To abin da kika faɗi kamar yadda nake faɗi kin ce
Masha Allah. Masha Allah. Allah. Jama'a at-takbir, at-takbir, jama'a kowa zana Allahu akbar. At-takbir.
Allahu akbar. Bari mata bayanin abin da ta faɗa domin ki san menene kika faɗa ya zama kuma ki kamar yadda kika furta, domin shi imani ana faɗin sa ne a harshe a kuma itikadin sa a cikin zuciya.
Masha Allah. Mm.
Abin da kika faɗa, kin faɗi cewa kin yarda cewa babu kowa da ya cancanta a bauta masa, babu wani Allah sai Allah. Sannan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzan Allah ne. Kin yarda cewa Annabi Isa alaihi salam manzan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne shi. Kin yarda cewa sai tuna Maryam mahaifiyan Annabi Isa baiwar Allah ce na gari, ba matan Allah ba ne, ba Allah ba ne ita. Kin gaskata wannan abin da kika faɗi?
Ya sa na gaskanta.
To alhamdulillahi, daga yanzu sunanki musulma kamar yanda.
Amma wani suna kike so cikin musulunci?
Khadija.
To, Allahu akbar.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wai tana son Khadija.
To sunanki suna ne wanda yake sunan matar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ah, Khadija biyu kenan muka samu muka musuluntar da su akan wanda shafi. Khadija biyu kenan.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Na'am. Na'am. Mm.
Sannan kuma za ki samu akwai wanka da ake yi wanda yake yana da muhimmancin gaske saboda kasancewa wato tsarki na shiga musulunci, wanda insha Allahu za a yi miki bayanin shi. In kuma da wanda suke musulma kusa da ke, za ki iya samun ki tuntuɓe su suna miki yadda ake wanka na shiga musulunci. Sannan kuma daga yau za ki fara sallah na azahar idan ya zo. Idan lokacin sallah azahar ya zo, to da ki sallah kamar yadda kowane musulmi yake yi. Sannan azumi muke tunkara, shi ma insha Allah da ki azumi kamar yadda kowane musulmi yake yin azumi. In kin samu dama za ki je ki aikin haji, ki ziyarci ɗakin Allah, ki ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ki gabatar da aiki na wato umra ko kuma aikin hajji, wanda wannan aikin hajji wajibi ne so ɗaya shekara in kin samu kuɗi. To wa'innan ne wato ginshiƙai da dukkanin musulmi ke kansu. Insha Allah muna taya ki murna, muna fatan kuma Allah ya taya ki, ya riƙa miki duk abubuwan da kike tsoro din, Allah kuma ya ɗauke miki dukkanin wa'inda kike ganin za su zama miki barazana, Allah subhanahu wataala ya shiga tsakaninki da su.
Amin.
Muna taya ki murna sarki zaki, muna taya Khadija murna.
Khadija, insha Allah muka kare program na ɗauki number malam Mbaki, she ki kira shi. In ka kira shi, malam ya direct ki kada zaki wannan wankan salki, kuma malami ne. In kina da any question concerning Islam, she ki tambaye malam, malam ya gwada miki. Kuma yanzu kin shigo musulunci, dole baki iya sallan ba. Malam ya gwada miki kan da ake sallan da komi. Insha Allah mun san malam ya volunteer wannan. Na ɗauki number malam in baki, in muka kare ya so ki kira malam, saboda wannan wanka da malam ya yi magana ya yi very important. Ya kamata ki yi wannan wankan sarki, kin shigo musulunci kenan. Kin shigo cikin musulunci kenan. Kin gane?
Yes, sir.
Alright, very good. To amma a rayuwanki kin taba aure?
Yes, sir. I was married.
You was?
Church wedding.
Wato yanzu baki da aure kenan.
Mm-mm. We are divorced.
Divorce. Kina da yara?
Yeah, I have three kids.
Kina da yara uku.
Yes, sir.
Okay, that's great. To amma me kika ce kina son ki amayo duka menene muna jin ki? Me ya pushin ki, ya jinjan ki kika shigo musulunci? Wani abu ya baki sha'awa? Domin kin ce kina follow na for wata ɗaya kenan. Kike follow ababen da muke muna kawo malluma da ababen da muke yi.
Okay.
To amma me ya pushin ki kika ga sha'awan musulunci kika shigo, babanki kuma babban pastor, kika bar church kika shigo musulunci?
First and foremost, ina da kawaye da suke sallah. And yanayin rayuwansu ya bambanta da yanayin rayuwanmu. Na ɗaya kenan. Akwai inda za a ce ‘ya na mace bai kamata a ce ga abin da take sawa ba. Amma kaga in Christendom, they don't care. Ko ana wa'azi akan dressing, it differs because ba sa cika emphasizing akan decent dressing. Komin zufa za ka ga ‘yar ban take sallah, you always see her ta yi lulluɓinta. She doesn't even care ko akwai zufa ko ba zufa. That is one of the attraction.
Wow.
And secondly, in mutum na da matsala, na tabbatar da cewa in mutum na da matsala, like one of the cases you handled, da kai ma, I think mijinta baya ba ta abinci ne ko yaya ne. So when I was reading the comment section, wa'yansu suna ce a ba su number za su je su sami mai gidan.
Oh, programin da na zo na yi na wanda ta ce mijinta baya bata abinci da musulmai suka muka hahada kuɗi muka taimaka mata akan wanga, wato wannan kuma ya pushin kika shigo musulunci.
No, that's not enough though.
Okay.
But the way I'm handling case ɗin, inda Christian suna handling case na aure haka, ba za a samu masu divorce da yawa ba. Like during my own case, I could remember zan yi kuka, zai duke ni, zai kawo mace har ya karye min hannu, zan zo church, zan zo complain. Pastor zai, because baban shi wanda na aura ya fi iyaye na kuɗi. Saboda yana da kuɗi, ba za su kashe magana. Maman shi za ta ce, a kaina ne an fara kawo na mace ɗaki. A lot of things discourages me. Coupled with the fact that I'm a bona fide member, like ina kwazo sosai when it comes to the kingdom work. But ina da matsala, ba wanda yana so. This man can even go 2, 3 months ba zan san da yake ba. If I complain that it's either a fara criticizing naka baka da haƙuri. Mu a wurin mu we are scared of divorce saboda me mutane za su ce babanta kaza ne, ba ta ita kaza ne. But da na ɗauka bold step when I left, na yara biyu ne da shi. When I left, I came back to my parent house. They sent me away in coma. I could remember I was staying in my father's house. I was paying house rent.
Saboda me? Babana yana jin kunya yar shi ta bar gidan miji. Not knowing what I was going through. Da na I believe that ina wurin yanzu da I wouldn't have been alive today. Da na bar gidan after 2 years. Though I didn't really go to school after secondary school, I didn't immediately after secondary school ne na aure. I was barely 17 years. So after that while, da na bar gidan shi na dawo, sai na tafi catering school. Na tafi catering school, I started to work. Sun karɓa yarinya na, sai suka bar ni da namiji. So when I finished school, sai na je na karɓa daughter na because ya yi aure a aure a aure a barkatai, he's not even in Kaduna. So daughter na tana zama da maman shi ne, and method of tarbiyyar su a wurin, I was not comfortable with it. I came back. Wahala dai, in buga nan, in buga can, buga can. So there was a wedding da aka yi a nan cikin Maiduguri da na je. I got raped and I had a baby boy. A family, mama ta taɓa ta ce duk ɗanta da zai ciki ya zub da shi. In ya je zub da cikin zai mutu. So na tashi da tsoron nan tun ina karama. Kuma ni kaɗai ne na mace. They are all boys. I'm the only female child. So I grew up with the mentality, in na yi ciki yau ma, in na je cirewa zan ma mutu. So I had to keep the boy. I'm not regretting it because I believe ko da me ya sami mutum a rayuwa yau, har haka Allah ya kadara zai sami mutum. Any decision that I'm taking today, me, I'm not regretting any decision. Do at most, worst of what will happen to me shine a kashe ni. In ya fi alheri, it's fine by me. Because the truth is, ko da ba su kashe ni ba, ni I planned, because irin abin da nake passing through, zagi ne, wancan, all this cyber bullying. I got tired. I can't go into any relationship. I'll be very serious with a man when it comes to in ya zo maganin settle down. The next thing, ta taɓa ta yi aure. And once kin taɓa kin aure a church, ba za ki kara ki aure a church kuma ba. Saboda me? Saboda kin taɓa kin aure a church. In ba mijinki ya rasu ba, you can't be able to get married to another man.
Eh?
So and I asked them tambaya pastor's question, shi da ya yi aure fa, then what happened to me? And they will just keep quiet. I know the Bible very well. Na yi Bible school. Na yi Rhema Bible school. I'm a chaplain. I'm a chaplain. I passed out chaplainship last year. I did plenty Bible schools. Okay, fine. Abu haka yana faruwa. What is the body of Christ supposed to do? A kira shi, a kira ni. Shi ya ce ba zai zo ba. Ba dama in fara soyayya. Ah no, ah, tana da yara wula. So I got tired. And moreover, I have a friend. I know how I battled da lokacin mijinta. I saw the way an haɗa hannu, an cire ta a hannun mutumin nan. Why is our own case different? In ka fita, iyayenka ma sun shiga uku. Zage-zage ya yawa. Me, I'm not looking for a husband. In miji ya zo, fine, but I am not looking for a husband at inda ya tsaya. Ni ba ni miji ma nake, ba mi gida ma nake nema ba. I just want peace of mind, kwanciyar hankali, in yabi Ubangijin Allah. In na mutu na mutu, in na rai na rai, in na yi kuɗi na yi kuɗi, in na zauna haka na zauna haka. To the glory of God, ‘ya'yana uku suna wurina. By the special grace of God, I am trying my best to see that my children are doing well. I am not looking for anything. I am not asking for any help. Inda Allah ya yi da ni kawai ya yi da ni. I'm not even that kind of person that zan ce a bani kaza. No. I'm working extremely very hard. Ko gari ne zan sha da yarana. I'm always like that. I'm like that. Na tashi haka, ban saba bani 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 ba. So I'm trying my best. So you see, when you look at the two religions, there's a far difference on being supportive when it comes to abusive marriage and not being supportive when it comes to abusive marriage. So that's just my stake. My stake is just to know God better and to worship God my own way. An ce ka san Ubangiji ma kanka. That is my own slogan. Ko ina waƙa a church, I used to not for yourself. Ka san Allah ma kanka. Kar ka yarda wani ya tilasta maka abin da kai baka sani ba. Quran is they can learn it. They can learn how to read Quran. Zaka gan abin da ake faɗa da kanka. You can read the Bible yourself. Zaka gan gaskiyan da kanka. So ni whichever they want to do with me, Na riga na sake raina, abin da zai faru kawai ya faru. The worst that can ever happen to a human being in life is a ɗauka ranka. So that's my stake on this. And it stands right now. I'm not going back. My decision is my decision. So anything that will come up, haka Allah ya kaddara. That's just the truth. Da akwai maganganun dan fara fada, it's not even relevant because social media could actually affect somebody. But at the end of the day, I'm hurting. Baka isa kana da matsala ka sami wani ka ce kana da matsala ba, ya zama topic na discussion. So situations like this, na gaji. I'll just travel. I'll just pack the children, I'll travel. Allah kawai ya kare ni da yaran. That's all, sir. Thank you very, very much for responding to my aid.
To, masha Allah, ‘yar uwanmu Khadija, our sister Khadija, ‘yar uwanmu Khadija, abin da za mu ce miki sanda zuwa cikin musulunci. Jama'a, kun ga wasu kyawawan halaye, malam ya muna magana sosai. Wai wasu zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sun duba kyawawan halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ba su kyau suka shigo musulunci. Khadija ta gaya wasu qualities da ya convince ta ta shigo cikin musulunci. Yau ni da kai duka muna ganin kaman musulmai mata, ashe ku gode ma Allah. Ashe Christians, in ba yau ba, ashe Christians suna ganin cewa kamar musulman mu mata suna da freedom. Amma a da mu muna ni na ganin cewa kamar Christians mu suke da freedom, amma mu musulman matan mu kamar an takura musu ne. Amma in ji ta, wai ita tana ganin musulman mu mata suke da freedom. Saboda yau wallahi da gaske, saboda qualities ta gwada ban taba sani ba ma.
Da gaske ne.
Wai a Krista yau ita mace ne, tunda ita da mijinta sun taba aure cikin church, kuma babanta babban pastor ne. To yau in dai mijinta bai mutu ba, har in suka rabu, to ba ta da hanya ta yi wani aure kuma cikin church kuma. Amma shi yana da hanya ya ƙara aure shi cikin church, amma shi dai in ya mutu.
Bai da hanyar aure.
Ina?
Sai in ba na mutu ba, ba zai aure ba.
Ah, shi ma bai da hanya aure sai kin mutu.
Amma ka san taurin kai. Amma shi ya je ya yi, but then what happens to me?
Wow.
That is the question. Shi ya je ya yi ba ɗaya ba ma ya kara ba biyu ba.
She eh? Wai abin da ya bata sha'awa, akwai wata 'yar uwarmu da ta zo kan wannan shafi da mijinta ke takura mata, tana jin yunwa kaza kaza.
So
A take ta ga musulmai mun haɗa kuɗi mun taimaka mata, kuma an nuna cewa za a je a kashe auren ta samu freedom kanta domin ka ta kashe shi. Wai wannan yana cikin, wai ba duka ba dai, amma wannan yana cikin abin da ya bata sha'awa, take gani a nan ba takura, a nan hanyar musulunci ba takura. Wato musulmai ba ma iyayenta ba, wai musulmai yan waye kawai an sai ana gani kawai no, in dai batsa mata za a kashe auren, kuma a take kuma ka haha da kuɗi aka bata.
Wato Allah.
Yasa wai wannan abu ya bata sha'awa da ta ga ta shigo musulunci. Sa'annan kuma wai kuma Krista, wai in dai har ka rabu, kamar inda suke, ba batun Ghana, batun Najeriya, inda suke, bi ma'ana ana nuna maka hannu, ko ina ka shiga ana nuna maka hannu, ya kai har ita gidan babanta ma, saboda babanta baya son a ce an ce gidan babanta ma tana biyan haya, ya san kaman ba shi da ba kowa suke nan ba, shi da diyan shi ba. To amma ta ga musulunci ba haka ba ne. To yana cikin qualities da ya sa ta shigo musulunci, ababen da ya sa take ganin kaman no, musuluncin nan shine gaskiya, shine rayuwar da yawanci musulman ana ce muku, ana ce mana wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karɓi mu mata incin su, yawanci ba su ganin advantage. To gashi nan yau kun ga advantage da ke gwada cewa lalle Annabi ya zo ya karɓi wa musulmai mata incin su, ya karɓi wa mata incin su. To amma abin da kuma na ji cikin magananki, malam ya yi magana haka as mace kuma musulma, kaman kan da kike magana cikin maganan kaman kin fed up da maza ma. Wala Allah farko auren Krista kika yi, ko kuma mazan ma akwai dole cikin goro akwai yasu na shiga sankara. Cikin musulman ma, amma zaki samu in dai zaki make up mind ɗinki, Allah in ya baki miji na gari, she ki aure ku yi zaman ku na musulunci kamin maybe ki yi hijira inda kike. Ina gani wannan kuma yana da important. Insha Allah zan baki number malam ko menene in Allah ya yarda kin ba mu hanya, bi ma'ana a nan kaman kan da ake maganan ki wani musulmi yake ganin cewa zai iya ɗauki nauyin ki, bi ma'ana ya aure ki kuma ya duba ki, ya ƙara ƙarfafa miki musulunci, ya kuma koya miki musulunci. Kin amince malam ya karɓi shigowansa, ya buɗe masa hanyar shigowa wurinki?
For now, gaskiya yanzu raina baya cikin aure. Ina da kamun kai sosai, amma right
Muna jin ki.
marriage. Let me just take care of my children first.
Okay. To,
For now.
Malam, kai ma za ka yi magana kamar kan da ta yi magana cewa kyawawan halayyar musulmai shi ta gani yau ya sa ta iya ta karɓi musulunci. Wayannan kyawawan halayen musulmai da irin program da muka ɗauki kwanan da muke yi duka ya jinjanta, ya matsa mata tana ya ba dai matsa ba dai ya ba ta sha'awa, ta ga sha'awan shi da ya sa ta shigo musulunci. Shi sa malam, bismillah.
Na'am. Alhamdulillah. Wato gaskiya ina cikin farin ciki sosai.
Masha
Duk da labarinta ya sa na ɗan ji zafi a rai. Don wato mu addini na musulunci addini ne na tausayi da kuma zaman lafiya da kare haƙƙin ɗan adam, musamman mata da yara da marayu da wanda suke masu rauni. To za ka ga musulmi yana jin abun ban tsoro ne ga musulmi ya ji irin wa'innan abubuwa na rashin tausayi da rashin imani a ciki. To gaskiya wato annabinmu sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya fi yabansa da shi shine kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a. Sannan kuma babban abin da annabi sallallahu ya zo da shi, ya zo da kare haƙƙin ɗan adam ne da kuma kare haƙƙin mata, ya ba su ‘yanci. Wanda da kafin manzo Allah sallama ba haka tsarin zamantakewa yake ba. Yanda ake zaune sasakai ɗin nan da yawa sasakai kawai ake. To kaji irin tsarin yanda ake sarki. Shi yasa ‘yanci ko maganan shika da ake cewa musulunci ya ba da dama idan an ji zama bai yi daɗi ba a sake a yi shika.
Na'am.
Shi kanshi ba ƙaramin rahama ba ne a yi divorcing ɗin. Rahama ne. Domin inda babu shika ɗin, abin da ya faru waccan wacce take cewa za ta kashe mijinta shine zai faru.
Na'am.
To an ce ba za ki aure ba sai miji ya mutu. Kaga dole da ki yi hanyar da in kina son ki auren za ki hanyar sanadiyan barinsa duniya.
Na'am.
Akwai abubuwa wayanda a tsari na musulunci shine musulunci shine asalin addinin da ya daidai da rayuwan kowane ɗan adam. Kuma manzo Allah ma ya mana umarni wajen dole tsakanin musulmi da musulmi ɗan uwansa kamar gini ne, kamar gini ne, dole ɗan uwa da ɗan uwa ya ƙarfafi shashi. Gaskiya wannan wato abu ne wanda yake ƙara kira ga mu musulmi kanmu, wannan ɗabi'u da ake yi masu kyau yana da kyau a ƙara ƙarfafa su. Su kuma wasu wanda suke kallon irin waɗannan tsarurruka a baibai, to su saurari irin yanda take magana a kai da irin yanda musulunci yake nuna adalci tsakanin mace da namiji. Komai sai da aka saka fa a tsakanin musulmi mace da namiji, dole in auren ne ma za a yi sai an samu waliyi, waliyin da yake kula da ɓangaren namiji da waliyin da yake kula da ɓangaren mace. Mai kula da ɓangaren namiji zai kula da wajen abin da ya samu, in yayi mara kyau zai tsawatar da shi. Mai kula da ɓangaren mace shi ma in yayi haka zai tsawatar da ita. Sannan kuma dole akwai abubuwan da sarki zai iya shiga lamarin. In mace ma ta gaji da zaman aure, da kanki da ki iya cewa za ki biya auren a sake ki. Musulunci ya yi hulɗu. Ba dole sai miji ya yadda ba ne shika yake shiga a musulunci. Inda cutarwa, mace takan je ta ce to gashi ina son a raba aure na da wani, kuma ta auri wanda take so bayan wannan. Saka akwai adalci a musulunci da yawa. Da musulunci ya samu mata ma business su ake yi, aka kawo wannan tsarurrukan.
Saka gaskiya Allah ya jefa miki haske a cikin zuciyanki har kika fahimci tsari na musulunci da kyansa da ingancinsa. Kuma da yawa mata da suke cikin musulunci su kayi riko da aurensu, su kayi riko da addinin musulunci, domin wannan wato ba ƙaramin karsashi ba ne wanda kuna ji daga 'yar uwarku Khadija yanzu take ba da labarin irin rayuwar da ta samu kanta a jiya. Muna miki fatan a musulunci samu rayuwar da ya fi wancan daɗi, rayuwar da ake samu nutsuwa. Duk da musulunci ba iya zallar rayuwar duniya yake duba ba, na duba miki makoma na lahira. To muna fatan kuma 'ya'yan da kika haifa su ma Allah ya musu wannan tagomashi, su tashi kan wannan addini mai tsafta, addini na musulunci, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ina ga shine, tunda ba wasu tambayoyi ba ne sarki, babu komai. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu.
Okay, to Our sister, yanzu ki zama yar uwanmu sosai. Zan baki number malam, insha Allah mun kare zaki kira malam. Tunda kina da kawaye a wurin, she ki hada, malam ya hada ki da kawayenki ɗaya, ya so a gaggauta a nuna miki kan da zaki wannan wankan sarki, yana da kyau sosai, yana da very important. Ya so kuma ki ta ƙoƙari kina bin yan wayenki nan sallah, ki koyi sallah. Wasu akwai wani major ababan da ya very important a cikin musulunci da ya kamata ce kin koyi, kin koya. Kin gane? Malam ya correcting ki, ya gwada miki irin wayannan ababa duka insha Allah. Wannan private ne tsakanin ki da malam, kin ji?
Musamman dai tunda tana da ƙawaye.
Eh.
Eh, yanda ka faɗa, tunda tana da ƙawaye da yawa irin wannan, sai dai a samu kamar su ƙawayen za a iya fahimtar wace ce take sanin addini, sai a mika mata ragaman irin wannan insha Allah. Za mu yi ƙoƙari mu contacting ɗin wanda muke ganin suna da fahimtar addini mata, ya zamo abubuwa da dama wanda zai zamo ko da nauyi tsakanin ta iya tambayan su kuma makamancin haka, za su gamsar da ita insha Allah. Ko da daga nan ne ko da daga can wajen da take ne. Allah ya taimake mu.
Masha Allah.
Masha Allah.
Kin sa yar uwanmu Khadija, thank you very much. Insha Allah kuma muna tare da ke as musulma, kaman kan da kika ga kuma kaki ɓoye, domin ciwon ki ya zama ciwon mu yanzu. Kin ga kaman kan da yana cikin sha'awan da kika gani na yar uwanmu ɗaya da yake ga cewa kaman ga matsalan da ta shiga, an gaggauta gaba ɗaya musulmai an gaggauta aka taimaka mata, kuma aka tsaya bayanta, kuma aka haɗa ta da manyan malluma kaman kan da muka dama da ki da Malam Nasir a yau. Ke ma in kin shiga wani matsala ko wani abu, kaki ɗauki kanki cewa kamar wata marainiya, kina da ƴan uwaye, mu ƴan uwayenki ne, mu musulmai ƴan uwayenki ne. Ki kira mu, ki bari mu sani duk abin da ke damun ki, mu ƴan uwayenki ne. Kina da family, kin gane ko? Ba mu bar ki ke kaɗai ba, yanzu kin zama ƴar uwanmu musulma, ko me ke damun ki muna tare. Kaki yadda wani abu ya dame ki ki mutu da shi. Wannan kika yi, in kika ya kama Allah ya kama ki. In kika yadda ki mutu da wani abu haka, Allah ya kama ki. Saboda ga malluma na magana wai alade, akwai ababen da bai kamata kana ci ba. Kin ga giya, alade da sauransu, kin ga haramun ne cikin musulunci. Kin gane ko? To amma akwai wani sa'in da zai zama halali. Wannan ba ni ke faɗi ba, malam zai faɗi miki wannan tsakanin ke da malam. Malam ya gaya miki duk ababen da ya kamata ki kaurace wa, ki kiyaye abin da ya zama haramun da wasu ababa. Kuma abin da kika ya shiga miki duhu duka, ki tambaye malam. A'a, to kin ga wani bawan Allah, kimin gafara, ba ta ce tana so ba dai, amma ga wani bawan Allah Isa Ibrahim yana tambaya wai don Allah ki ba da account number ki, su ma su taimaka miki as musulma. Eh, no, wannan sadaka ne, tukuici ne da musulmai ke ganin ya kamata su ma su yi miki. Malam, ya dace ko haka?
Ya dace sosai.
To masha Allah.
Ya dace sosai, kuma dama addinin musulunci addini ne na ta'awun, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwani wattaqullah.
A'a, ga wani Malam Aliyu kuma, Malam Aliyu Muhammad, wai a kawai ki aiko da ga kuma mutane uku ga malam. A'a, mutane
Eh to sarki na ga yadda za ka yi, sai ka saka account ɗinka ko account ɗinta yanzu, su mutane sai su tura.
Ni na America, a tura da kuɗi ai wahala ne.
To ka saka, a saka yanzu kafin a tashi.
Eh, to shi da turo malam sha saka. Eh, a turo da account number.
Ka tura maka sai ka saka yanzu. Yawa.
Eh, to bismillah. Khadija, turo min da account number ɗinki.
Alright, sir.
Eh to amma kuma
Yeah.
Thank you very much, sir.
Na'am.
kama abin da ka faɗa na cewa ɓoye suna, sai ta saka account ɗin wata nata ko wani nata.
Eh. Eh, gaskiya kai lalle lalle malami na yayi. Gaskiya in kika kawo account ɗinki sunanki ya zai fito ko?
Yes, sir.
Eh, malam don Allah ya kuri malam, turo min da naka, ya kuri malam, ya kuri malam, turo min da naka.
Akwai wani, barin tura ma account ɗin wani yanzu nan sai a tura.
Eh, jama'a don Allah kowa ya taimaka a bata, gaskiya ne, for security reason in aka sa account ta yanzu zai iya kawo matsala. Shi yasa tun da turin malam take yanzu, Sheikh Malam Nasir, kuma kowa ya yarda da shi, amintacce ne, mun yarda da shi. Insha Allah malam zai ba da account a saka don Allah a taimaka mata.
Akwai ɗaya daga cikin wanda ake tare, zan ba da account ɗin shi sai su saka.
Eh.
Duk wanda suka sa sai su sanar da kai, sai ka tattara jimillan sai a gaya mun sai masa magana.
Okay. Eh. To masha Allah, masha Allah. Okay.
Wanda suka saka sai su tura maka receipt ɗin sarki. In sun tura maka receipt ɗin sai ka aje. Sai zamo evidence da za a tuntuɓe shi.
To jama'a don Allah duk wanda zai saka mata ko nawa ka saka, kai dai ka screenshot sai ka turo mini. Insha Allah shi mu san ga abin da ka taimaka wa wanga baiwan Allah ta shigo musulunci bata tambaya ba, amma yana cikin kyawawan halayyan da yasa ta shigo musulunci.
Yawwa, ya tura maka.
Kaga kuma ba mu muka tambaya, amma gashi nan musulmai kun yi niyyar za ku yi mata haka. To a wannan ke gwadawa abin da ma ta gani ta shigo cikin musulunci, to yanzu ta yi shaidan cewa eh haka ne, gaskiya ne, ga abin da musulmai aka yi niyyar za a yi mata kuma an yi mata. Jama'a ku yi haƙuri, duk jama'an da ke tare da mu. Khadija,
Na'am.
ya haƙuri, kina da ɗayan layi na da na kira ki da shi dazu?
Yeah, the Ghana number, right?
Eh, Ghana number nan kira ni kai, daga jama'a na ta kira nan gaban san me suke son su faɗa ba.
Alright, sir.
Eh, kira ni
To na'am sarki.
Please call back.
kan wannan Ghana number. Jama'a,
Yeah, za ka bani few minutes so that I will do data. I don't have data.
Okay, then I'm waiting for you.
Alright, sir.
All right.
Thank you.
To jama'a ku yi haƙuri, ga account number din mun saka a ga account number din, don Allah duk wanda zai aika ya ƙoƙari ya tura mata da abin da yake son ya tura. Ya tura mata na sadaka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh bawan Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam bawan Allah.
Sarki zaki, sunana Bukari.
To malam, ba dai shugaban kasa ba dai mu samu.
A Buhari dan Malumfashi dai naka.
Ah, okay, to nawa Buhari, ina tsammani shugaban kasa.
Yawwa. Na'am sarki zaki, ina ma Nana Khadija fatan alkhairi
Masha Allah.
da ta shigo ta zama yar uwanmu.
Masha Allah.
To
Malam Buhari, kamin ka ci gaba, ga account number da aka bayar, wasu sunan shi Kabiru Faizu. Kabiru Faizu, Account number din
na'am. Eh.
2948764018 FCMB Bank.
Na'am to
FCMB Bank.
na'am, to yanzu nan za mu tura mata gudumawan mu tsakani da Allah kuma muna mata murna kuma.
Ah, kai ma Buhari, kai ma zaka tura mata? Allah ya saka maka da alkhairi.
Eh, zan tura mata yanzu ma insha Allah.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Yanzu ma zan tura Allah ya so.
Allah ya saka. Wayo, to kaga wai yana cikin qualities da ta gani ta shigo musulunci. Wallahi ta shigo musulunci.
Kuma wallahi ina mata murna sosai sarki zaki, kuma wallahi wannan shafin kan wallahi makaranta ne babba, kuma Allah ya kara buɗe zuciyanka, duk abin da kake ya zama dan Allah kake yi.
Masha Allah Malam Buhari. A namu dai ba nawa ba ne, namu ne. Kai ma kana ciki, kai ma naka ne. Masha Allah, kai ma naka ne, ba nawa ba ne.
Yawa.
Namu ne.
Eh, Allah ya rufa mana asiri duka, wallahi cikin murna nake sosai wallahi tallahi.
Amin. Wayyo Malam Buhari, wayyo Malam Buhari.
Burin tura mata yanzu in Allah ya so ya yarda.
Masha Allah, masha Allah, masha. In ka tura shi ka turo muna da receipt ga abin da ka tura mata, ya so a tattara.
Eh, zan tura ma receipt, zan tura maka receipt din.
Masha Allah, shi a tattara duka a bata. Shine musulunci.
Eh, in Allah ya so ya yarda insha Allah.
Wallahi na ji daɗi kan da aka yi sosai. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amma amin sarki.
Mun gode, mun gode. Jama'a network Malam Nasir ya kawo matsala kaɗan kamun ƴar uwanmu ma ta zo. Jama'a don Allah kaman kan da aka yi magana na ji daɗin sosai kan da kuma ƴan waye bata request ba dai, amma kan da ƴan waye suka nuna za su yi mata wannan alheri a bata tukuicin shigowanta musulunci. Wala ƴan waye kun yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari sosai. Wannan shine musulunci sosai.
Saboda tana da 'ya'ya uku, ga ababen da ya sa ta shigo musulunci. Kamin wala Allah ta ce wai kaga abin da ya same ta, experience abin da ya same ta da ya sa yanzu hankalinta ma ba shi kan aure ma sam. Wala Allah daga bayan ta samu maybe hankalinta ya kwanta, shi kaga a samu mata miji na gari, ta samu miji na gari ma ta yi aure.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bawa Allah.
Sarki zaki, barka da safiya.
Barka ka dai bawa Allah. Ya sunan ka daga nake magana?
Ya himma, ya ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah bawa Allah.
Na hau yanzu ina kan tafiya na ga wani program da ake live.
Na'am.
Abin ya yi min daɗi matuƙa gaya.
Oyyo.
Sai bara in kira makarantar nan ta ka addu'a. Allah ya ƙara ɗaukaka ya ƙara girmama ta fiye da yaka.
Na'am. Amin, amin, amin bawa Allah. Amin.
Insha Allah, to ni ma dai insha Allah zan a to zan duba kan zan yi saka abin da zan sa zami zan zan tura maka insha Allah.
Popular. A kai ma za ka saka mata nata ko?
Ai al'amarin ba na wasa ba ne gaskiya.
Allahu akbar. In ka sako shi ka turo min da receipt din da ka saka insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Wallahi mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ai muka tura da wannan za mu tura maka receipt insha Allah.
Allah ya saka maka da alkhairi. Insha Allah sha turo min da receipt in Allah ya yarda. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode sosai. Mun gode da wannan kai ma gudunmawar da ka bayar.
Allah ya yawa, to Allah ya tabbatar da mu da ita a cikin wannan addini mai girma.
Mun gode. Amin, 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 amin. Mun gode.
Haka Allah ya saka maka da mafificin alkhairi.
Amin.
Aikin da kake, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya ƙara ƙarfafan ka.
Amin ya rabbi.
Eh, kana yawan program ina kira ban taɓa waya da kai ba sai yau, ban taɓa samun ka ba. Wallahi ina so in kira ne jinjina na san, amma ai kar ka bani abu, na san harkan mutane kake, ba ni kadai ba ne, duniya ne ke kallon ka.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wayyo, na gode. Na gode.
Ai dole ai maka uzuri.
Na gode, na gode. Na gode sosai.
Insha Allah wannan namba na ne kana iya ajiyewa, in na tura za ka gani suna Ɗanladi daga Lagos.
Na'am. Insha Allah. Insha Allah. Eh, Malam Idris Musa ko?
Eh, Idris daga Lagos, yes.
Masha Allah, na ga sunan insha Allah zan store sunan Allah ya yarda. Zan ajiye sunan.
To insha Allah in na tura zan tura maka rasitin insha Allah.
Masha Allah, mun gode, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya ƙara tabbatar.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. Wallahi jama'a gaskiya ina murna, ina jin daɗi sosai. Shigowanta musulunci kuma da kan da musulmai ake niyan za a yi mata wannan soyayya. Wallahi gaskiya na ji daɗi sosai kuma ina jin daɗi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu alaikum.
Kai jama'a ma na ta turo min, jama'a ma na ta turo min receipt fa. Wato ana tuturawa kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu bawa Allah ya sunan gargaɗin ake magana.
Salamu alaikum sarki zaki.
Wa alaikum salam. Kai ga wani bawan Allah, barka ka dai, barka ka dai.
Barka da safiya, an tashi lafiya. An tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Wallahi muna godiya da muna jin daɗin program ɗin naku da kai sarki zaki, wannan shafi naku Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Sunana Amir Rabi daga nan Libya, birnin Tarabulus.
Masha Allah.
Eh, gaskiya kuma abin da musulmi suka yi abin da ya kamata kenan.
Sosai ga wani bawan Allah Aliyu wai ya tura mata da 5000.
Kuma ma insha Allah kamar yadda aka buƙaci taimakon nan za mu taimaka da izinin Ubangiji insha Allah.
Allah saka maka da alkhairi Malam Ali ya rubuto min nan ya tura mata da 5000. Allah saka maka da alkhairi.
Yawa muna godiya sarki zaki, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Na gode, na gode sosai, na gode. Wallahi jama'a ku yi ƙoƙari sosai. Ga wani bawan Allah Ali ya aika mata da 5000, ga wani kuma ya turo min receipt ya aika mata da 2000. Alhamdulillah. Ga kuma jama'a na ta turo receipt fa. Ga wani kuma bawan Allah a nan shi ma oho, to wani ya kira. Assalamu alaikum. Ga wani bawan Allah shi ma nan ya tura mata da 2000 shi ma. Alhamdulillah. Allah ya saka, Allah ya biya ku. Ga wani bawan Allah shi ma a nan, shi ma ya turo mini, shi ma ya aika mata da 2000. Kai jama'a ku yi ƙoƙari, wallahi ku yi ƙoƙari. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh bawa Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bawa Allah, ya sunan ka daga na yake magana?
Muhammadu Idris daga Libya.
Malam Muhammad Idris daga Libya. To muna jinka.
Sarki zaki, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, barka ka dai.
Gaskiya shafin naka ya burge mu sosai.
A ba nawa ba ne, namu ne. Sunan fa wai Rasulun Amin. To mutum ɗaya baya gado, mutum ɗaya baya gadon annabi.
Haka nan ne.
Annabi na kowa ne. Yasa shafin na mu duka ne.
Haka ne, haka ne.
Na duk musulmi ne.
Allah ya taimaka.
Eh, amin, amin, amin. Ya kuri malam, tsaya minti ɗaya.
Abubuwan da kuke.
Ga wani bawa Allah yana tambaya wai account number, ga account mun pin. In ka duba kun ga mun pin na account number. Kuma ga number shine zaka gani sunan account din wai Kabiru Faiz, Kabiru Faiz. Sa'annan 2948764018, FCMB Bank suna accounting kenan. Muna tare ma da ƴar uwanmu Khadija nan. A Khadija, ya haƙuri, musulmai ana zuba kuɗi ana taimaka miki kaɗan kaɗan, ana taimaka miki, ana tara miki, ke kuma kyautan da musulmai za su yi miki saboda shigowanki a musulunci. Shi yasa musulmai ana tara miki abin da za a baki. Wasu su send ma kuɗin ma suna turo mini. Sheki musu godiya kenan ko?
Alright, sir.
Alright. Jama'a mun san baki tambaya ba, amma wannan shine musulunci, abin da kika gani ya baki sha'awa kika shigo musuluncin nan, to shi ake miki yanzu haka. Kin gane? Alright. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam, Sarki Zaki.
Bawan Allah, ya sunan ka daga nake magana?
Sunana Abdullah daga nan Libya, Tripoli.
Okay, Malam Abdullah daga Libya, Tripoli. Alright.
Wallahi Sarki Zaki, alhamdulillah, masha Allah, muna godiya wallahi, muna jin daɗin shirin ku sosai sosai wallahi.
Ni na fi ka jin daɗi ma.
Wallahi sosai ne, abin har a zuciyarmu ne wallahi Sarki Zaki. Muna jin daɗi wallahi, muna jin daɗi, masha Allah wallahi.
Masha Allah.
Allah saka, Allah saka.
Amin, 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 amin.
Allah saka wallahi, Allah saka musulmai, kuma malaman mu muna godiya, muna godiya sosai sosai.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Allah ya ba su saƙon gaisuwa, ba su saƙon gaisuwa.
Masha Allah, masha Allah, masha
Allah bar mu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Ina godiya sosai, jazakallahu khair.
Masha Allah, masha Allah. Mun gode sosai, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Insha Allah.
Jama'a ana ta turawa. Jama'a gaskiya an yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari. Wannan shine musulunci, abin da ta gani kenan ta shigo bi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Eh, bawa Allah, sunan ka daga nake magana?
Sunana Kuri daga nan ƙasar Libya.
Ga wani bawa ina kunna, ga wani bawa Allah wa Mustafa bin Isa, shi ma wai ya tura mata da 1000, Allah ya saka maka da alkhairi. Ga wani kuma ya tura mata da 2000, Allah ya saka maka da alkhairi. Ga wani kuma turo min da receipt ne ya tura mata da 5000, Allah saka maka da alkhairi kai ma. Allah saka maka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam kola, sunan ka daga nake magana?
Alo Sarki Zaki.
Na'am bawa Allah.
Sarki Zaki, kana magana da Muhammad Al-Amin daga Libya.
To Malam Muhammad Amin, kana tare, muna tare da kai nan da ƴar uwanmu Khadija akan wannan layi.
Sarki Zaki, Allah ya taimake ka, Allah ya rufa asiri.
Amin, amin, tare da kai.
Wallahi ina cikin farin ciki da karɓar musulunci da ƴar uwata Khadija ta yi ta shigo cikin addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Very good. Na'am.
Kuma muna taya murna sosai sosai Sarki Zaki.
Masha Allah, masha Allah.
Allah ya taimake ka. Wallahi na sha kira ta kan WhatsApp da sauransu, to bana samu da yake yanayin jama'a da yawa sun yi yawa. To amma dai fatan da muke, Allah subhanahu wataala ya karfafe ka, ya sa wannan abin da kake taimake ka ranar tashin alkiyama.
Amin, amin, amin ya rabbi, amin summa amin, amin summa amin. Amin summa.
Kuma muna godiya sosai da sosai. Zan duba ni ma insha Allah, zan duba zan tura abin da Allah ya sa na hasila.
Masha Allah, Allah ya baka sa'a, Allah ya baka sa'an haka, Allah ya baka sa'an haka. Mun gode sosai.
Amin, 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 amin ya Maulana, ina godiya, ina godiya.
Mun gode, mun gode, mun gode. Na ga jama'a kuna ƙoƙari sosai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka ma kowa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ya sunan ka daga nake magana?
Malam Sarki Zaki, sunana Siddiq Ali Muhammad.
Okay. Ga wani Malam Rabi shi ma ya tura da wanke, Allah saka da alkhairi.
Ɗalibin Sheikh Alkanawi.
Aha, to kana tare da ƴar uwarmu Khadija kan wannan layi.
Sarki Zaki, ina mata fata alkhairi.
Muna amsawa.
Kuma ina mata barkanta da zuwa wannan ranar mai tarin albarka a gurinta, ranar da tafi mata kowace rana a rayuwa.
Masha Allah, masha Allah.
Kuma Sarki Zaki, kai ma ina maka fata alkhairi da samun ranar da Za ka samu wacce tafi ta ba, sai dai ka samu daidai da ita.
Allahu akbar.
Saboda a tarihin rayuwa dan adam ba zai samu ranar da tafi irin wannan ranar ba, sai dai ya samu wacce ta daidaita da ita.
Na'am, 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 na'am.
Sarki zaki, na ji daɗi wannan abu sosai sarki zaki, kuma ina maka fata alkhairi, kuma ina son ka dan Allah sarki zaki.
Na gode, na gode, na gode. Ni ma ina son ka dan Allah, na gode, godiya nake, godiya nake.
Masha Allah, insha Allah sarki zaki, za a yi ƙoƙari a saka abubuwan da ya kamata insha Allah na
Ka saka fa, ku saka, ku saka. Masha Allah, ku saka mata. Alright. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah sarki zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka, daga nake magana?
Babangama Mahmud ke magana daga Yola, Adamawa State.
Mala Muhammadu Baban Gama. To, masha Allah, muna jin ka.
Sarki, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah da samun wannan babban ni'ima da samun wannan bunƙasa ta musulunci.
Na'am.
Sarki zaki, hakikatan yau sau uku ina ji fejin ka na burge ni sosai.
Wayyo, mun gode.
Hakan Allah ya kara tabbatar mana, Allah ya sa dubun dubunnai mutane su wannan
To, ga ya haƙuri kamin ka ci gaba, ga wani dan uwa wai Alhaji Alhaji Abubakar shi ma ya aika mata da 1000 naira, kai kuma Allah ya saka maka da alkhairi, Malam Alhaji Abubakar.
albarka.
To, bismillah, Malam Baban Gama.
Waɗanda suke ba da gudumawa su ma Allah ya kara musu buɗi, Allah ya kara musu albarka.
Amin, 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 amin.
Kan yadda ta ce wannan akwai ɓangarori da yawa na ni'imomin musulunci.
Alhaji Abubakar Ibrahim na Bature. Na'am.
Yake ya faɗa ne shi farkon wanda ya musulunta gunsa wani dattijo ne.
Masha Allah.
Ka san me dalilin musuluntan shi?
A'a.
Dalilin gado.
Dalilin gado.
Eh, ya ce musulunci ne kawai su a addininsu in mutum ya rasu za a ɗauki duk dukiyan a kai church ne. Fasto ne zai yi kasafi. Amma ya ce a musulunci akwai tsarin da kowa zai samu nasa.
Na'am.
Kuma duk waɗanda kake so su samu ɗin su ne masu samu ɗin.
Na'am.
Kaga ba cuwa-cuwa.
A ga wani dan uwa kuma Lawal Isa wai ya tura mata da 5000. Masha Allah. To malam Baban Gama, don Allah kamu yi dogon magana saboda wasu kuma su samu su shigo. Ka gunta magananka. Na'am. Ga wani dan uwa kuma wai ya tura mata da 2000, Malam Abdullahi Baba. Allah ya saka maka da alkhairi. Masha Allah, wai ya tura mata.
Eh, kai Hello sarki.
Muna jin ka.
Ina mata fata ta zama babban mawaƙiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Wannan shine fatan mu a koda yaushe.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Mun gode, mun gode. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, Malam Ubaidullah Buzu.
Sarki zaki, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, Malam Ubaidullah.
Ya yau, ya hidima?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Sarki zaki, Allah ya saka ma da alkhairi da wannan ƙoƙari.
Tare da kai, tare da kai.
Wanda gaskiya na yi farin ciki matuƙa da wannan baiwa Allah, ina mata fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da mu da ita akan wannan hanya, muna mata maraba da shigowa.
Amin. Masha Allah.
Su kuma ƴan uwa da suke ta taimakawa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa dan shi aka kuma Allah ya biya. Domin Allah ya ba da ƙa'ida, in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum.
Haka ne?
In dai ku taimaki Allah, to Allah zai taimake ku. Wanda ko na ji wani malami ya yi bayani kan wannan ayar cewa in an ce zahiran ka taimaki Allah, to za ka taimaki Allah, kaga ana ne ka taimaki mabukata cikin bayan Allah, shi kuma Allah sai ya taimake ka.
Na'am.
To gaskiya Allah saka musu da alkhairi.
Amin.
Kana tsakani ga Allah irin wannan sarki zaki, misali kamar wanda za a ce ya ce daga fasto, wanda kaga misali mu da muna Najeriya akwai tsarin dokoki wanda
To, kamin ka ce ga Malam Musbahu, wai shi ma ya saka 3K, Allah ya saka maka da alkhairi. Wai ya saka mata 3K, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka, Allah ya biya ka.
Masha Allah, Allah ya biya. Kuma kaga sarki zaki, wannan shine ƙa'idar da Allah ya ba mu cewa duk inda musulmi yake taimaki ɗan uwan shi musulmi. Wanda sarki zaki da muna yi haka ga ƴan uwanmu ma ihsani, wanda abun burgewa sarki zaki, yau Kamar ka ga wanda muke rayuwa da za ka iska cewa duk wanda ba irin mu ba musulmi, za ka cikin musulmi aka samu masu yin bara.
A'a, ya haƙuri, ga wani bawan Allah nan, tsaya mu haƙuri, samu haƙuri.
Sarki zaki. Masu yin bara.
Abubakar Ali wai ya tura da 40. Abubakar Ali, don Allah bari in sure. €40 kace ko €40 ka tura mata? €40. €40 nan nawa kenan zai bayar a cikin naira? Da Allah ka bari mu sani. Malam Abubakar Ali wai ya tura da €40 kenan. Kana nufin €40 ka tura mata, nawa zai cikin naira? Don Allah ka bari mu sani. Bismillah Malam Ubaidullah, she ka dan gunta maganan ka, wani kuma ya samu dama.
To yawa, to gaskiya sarki zaki, ina kira ga yan uwa musulmai mu ci gaba da taimakon yan uwanmu wanda za a ga malamai masu zuwa su da'awa.
Kamar na jin yunwa. Eh.
Ana ƙoƙari duk wanda Allah ya ceto ya shiga musulunci to za a taimake shi saboda abu mai musulunci addini ne na yan uwan juna.
Haka.
To da Allah mu dage mu ta taimakon na ciki yadda za su dawwama ciki, kana mu taimaki wanda ke waje su ma mu samu su shigo kamar yadda wannan baiwa Allah ta yi. Allah saka ma da alkhairi, kuma shi wannan Malam Nasir Ado Musa ita kanta Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya tabbatar da mu da ita bisa wannan hanya ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa ta'ala barakatuh. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Kola, ya sunanka daga? Okay, ya kuri Malam Abubakar Ali, nawa ya baka cikin naira? Da Allah bari mu sani nawa ya baka cikin naira. Okay, kola, ya sunanka daga nake magana? Alright, jama'a, alhamdulillah, ga account number da muka saka nan, duk wanda ke neman ya taimaka mata insha Allah zai tura, zai kai gare ta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh bawa Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam kola, sunan ka daga nake magana?
Barkan ku da warhaka, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai kola. Malam Jibril wai ya saka mata da 1000 naira, Allah ya saka maka da alkhairi. Ga wani dan uwa kuma shi ma ya saka mata da 5000, Malam Khamis ko Malam Khamisu shi ma ya saka mata da 5000 naira. Sannan ga wani dan uwa Ismail shi ma wai ya saka mata da 5000 naira. To jama'a, ka kubar mu yi lissafin dai, in baka saka ba don Allah ka zo ka ce ka saka, kaga bai dace ba. Dan Allah da Annabi kan mu abin da in ka saka ka saka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam kola, ya sunan ka daga na ke magana?
Sarki zaki, kana magana Shamsuddin na Annabi ne daga Jos.
A Shamsuddin nawa, ya an kai? Ga Malam Bukhari Umar. Dala in ka rubuta ɗaya ka sake maimaitawa o, wanda rubuta ɗaya kai maimaita don Allah. Ga wani kuma ɗan uwa Malam Bukhari Umar wai shi ma ya aika mata da 500 naira, ba 5500 naira.
To ya gida aiki?
Allah ya saka maka da alkhairi. Ajiya Ali Makila na ganki, sa'an nan ga dan wani Habibullah, ga kuma ajiya wai saka sannunku da zuwa. To bismillah.
To sarki zaki, da fatan duk kuna cikin goshin lafiya, sannu da ƙoƙari, wannan abu da kake Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin amin, tare da kai. Duba ina mun
Tare da dukkanin wayannan malama da suke taimaka, Allah ya biya gaba ɗaya, ya biya mu da gidan aljanna Firdausi.
Amin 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 ya rabbi.
Wato sarki zaki, magana gaskiya da mun shi addinin musulunci da kake gani abu ne mai sauƙi. Duk wa'anda kaga
Malam Abubakar Sani 500 naira. Sannan Habibullah
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi ya calculate mana 40 euro nan wai ya ba da nawa? 25,500. That's great. Sannan kuma ga wani wa Malam Mustapha Usman shi ma wai ya ba da 500 naira. Allah saka maka da alkhairi. To bismillah. Okay, jama'a ku yi haƙuri, a ga kan number dai mun saka, duk wanda zai taimaka mata ya ƙoƙari ya taimaka mata tsakani da Allah da Annabi, bata tambaya ba, amma wannan shine kyakkyawan musulunci. Shi yasa za mu ajiye nan ga bawa Allah i maganan ka na ƙarshe, ba za mu ɗauki kowa ba kuma.
To sarki zaki, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara kusanci da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To daman dai irin wannan hali ne na Annabi sallallahu alaihi hali ne mai kyau. Idan musulmai da a ce za mu haɗa kanmu mu zama dukkanin musulmai halayenmu masu kyau ne.
To wallahi ina gaya ma dukkanin wayannan abokanan zaman namu, ma'ana Kiristoci da sauran ma wayanda ba su da addini, za su dinga koyi da mu, kuma ƙarshe za su ga karɓi addinin mu. Da yawa yawa haka aka karɓi musulunci, ba wai da yaƙi ne ko takobi ko zage-zage ba.
Haka ne.
To wannan umarni ne na Allah kuma ya ce da Annabi sallallahu alaihi ya dinka yin wa'azi bi mau'izati hasana. Magana mai kyau da ita zai dinka yin wa'azi. To wannan dai abu da kuke yi, Allah ya saka alkhairi faɗakar da jama'a.
Bashir Abdullahi wai ya aika da 10,000 naira.
Allah ya saka alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai an jima.
Thank you very much. Alright, mun gode maka sosai, mun gode. My sister, ‘yar uwana Khadija, ga musulmai sun nuna miki soyayya sosai. Musulmai an miki an kema mun domin kema kina cikin musuluncin gaba ɗaya, an nuna miki soyayya sosai. An baki wani gudunmuwa sosai ke kuma da zaki ya ki riƙa hannu.
Shara, da shara.
Shi yasa me zaki gaya wa jama'a?
She he said he's a That is Akia.
Assalamu alaikum. Hello?
Okay. Yeah. When I told him queer, queer.
Yes, the name is Jojo Alexander.
Hello, my sister Khadija.
Yes, I can hear you.
All right, mun gama kenan, ina so mu gama yanzu ga gudunmawar da musulmai suka baki. Ya insha Allah Sheikh Mal Nasir Shekaru Musa zai turo miki. Insha Allah. Ga wani dan uwa ma Ali Jawa wai ya Muhammad Ali Jawa Muhammad wai ya turo miki da 3000. Me zaki gaya wa jama'a kan wannan kuma gudunmawar da suka yi miki? Me zaki gaya wa jama'a shigowanki musulunci kuma ga irin gudunmawar da musulmai aka yi miki, ko da ke baki tambaya ba, ba ke ka tambaya ba, amma musulmai mu muka ga yana da kyau a taimaka ma 'yar uwanmu musulma, ko da kina da shi ma ya kamata a taimaka miki. Kin gane?
Yes, sir.
Eh.
I don't have plenty to say, amma Allah ya ma kowa albarka wanda ya taimaka mun.
Amin.
Thank you very much. Ubangijin Allah ya ba mu duk abin da muke so.
Amin.
And wherever that money is coming from, may God return it back to you in hundredfold.
Amin.
Na gode sosai. Allah ya ma kowa albarka.
Amin. Amin.
Thank you very much, sir. Thank you. Thank you.
Very good, very good, very good, very good, very good.
Thank you.
Okay, mun barki futa, na tura miki da number Malam Nasir. Shi ki call shi ya gwada miki kan da zaki kin ji?
All right, sir.
Okay, alright, mun gode. Assalamu alaikum.
Thank you.
From now, in ka call na ko na calling ki, don't say hello, just say salamu alaikum.
Okay, sir.
All right?
All right. Yes, sir.
Okay. All right. Okay.
All right.
Assalamu alaikum.
All right.
Kai, ga wani dan uwa a nan, wai okay, ya saka mata 25, okay, sana ga wani dan uwa kuma Sadiq wai ya saka da 5000. Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi. Jama'a, ga account number dai mun saka a nan, gashi nan account number ta ke ga da sai account number shi ke ga Kabir Faiz ko account number da ya saka. Insha Allah sha duba ta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.